Nabil Karim wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillahi, muna miƙa godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan rana, wato yau muna 20 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya zo daidai da 20 ga watan uku 2025. Mun haɗu a wannan gida, gidan marayu, gidan marayu da ake kiransa da gidan Da'awa Orphanage, wato gidan marayu na Da'awa a nan Gombe, cikin jihar Gombe. Abin da ya haɗa mu a nan, mun haɗu ne domin a shi babban malaminmu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya zo ya jawabi da gargaɗi da faɗakarwa da kuma ganawa da waɗannan marayu waɗanda tsawon shekaru suna wannan gida. Wanda yadda labarin yake shine, wato waɗannan marayu suna nan wannan gida tsawon shekara kusan 15, wanda a cikinsu har akwai waɗanda aka yaye, an yaye su saboda sun kai wasu shekarun da ya kamata ce suna tare da iyayensu, musamman mata, saboda idan lokacin aure ya yi a ɗauke su a gidan 'yan uwansu. Amma duk da haka ɗawainiyarsu yana ƙarƙashin Da'awa 100%. Akwai kuma waɗanda aka ɗauka sabbi, waɗanda yanzu haka suna cikin gidan, su 62, maza da mata, wanda ga su nan muna tare da su. To wannan ba ƙaramin tasiri ba ne, wanda a cikinsu akwai waɗanda suna firamare, sakandare, akwai waɗanda ma suna manya-manyan makarantu, jami'a da sauran manya-manyan makarantu. To bayan su akwai kuma waɗanda Allah azurta su da shiga cikin musulunci a tun farko-farkon lokacin wannan tafsiri, wanda an samu wanda tarihin ya nuna cewa wata ce guda ɗaya mai suna Jamila ta shiga musulunci. Daga nan aka kafa wannan kwamiti saboda a kula da ita, har ta kai ga aka samu waɗanda suka shiga musulunci ɗaruruwa, wanda da dama daga cikinsu wasu sun yi aure, suna da 'ya'ya, wasu ma sun samu jikoki saboda tsawon lokacin da ya kasance suna cikin wannan addinin musulunci. To su ma mun gayyato su, waɗanda a yanzu haka wanda suke ƙarƙashinmu wajen kulawa, 'yan mata da zaurawa, sun kai 70. To wannan namba 70 ɗin duk mun gayyato su, muna tsammanin su iso gaba ɗayansu, wanda yanzu dai na ga alam ba su kai wannan namba ɗin ba, suna hanya suna tahowa. To wannan shine makasudin haɗuwar mu a wannan waje, don malam ya zo mana jawabi da kuma ƙarin bayani, ya ga kuma ci gaban da aka samu tun lokacin da ya zo ya asasa wannan gidan marayu, ya ga kuma ci gaban da aka samu tun lokacin da ya asasa cewa a taimakawa waɗanda suka musulunta, ake samun da suke musulunta wato a kowane wata na Ramadan da kuma bayan Ramadan. Waɗanda suka karɓi musulunci a wannan wata ɗin ma suna nan muna tare da su, su ma a ƙila wani daga cikin zai jawabi domin ya ji ya kasance bayan ya zama musulmi ko bayan ta zama musulma a cikin ɗan wannan wata ɗayan ko sati 3 da suka wuce, wani irin canji ta ji. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gayyaci malam yanzu ya mana jawabin nasa. Akramakallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godewa Allah da ya raya mu har muka ga wannan rana ta Alhamis, wacce ta zamo 20 daidai ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda kuma ya zama shine 20 ga watan uku 2025. Ga mu a cikin wannan gida na marayu da ke ƙarƙashin kwamitinmu na da'awa, wanda yanzu shugaba Muhammad Lawan, Dr. Muhammad Lawan ya mana bayani. Wannan gida an ɗau kusan shekara 15 ana gudanar da shi. Sakamakon nasarori da aka samu, an yaye ɗalibai wanda suka yi firamare a wannan gida, suka yi sakandare a wannan gida. To da yake ba mu da jami'a, muka tura suka tafi karatu zuwa jami'a, wanda dama shine ƙarshe a karatu irin tallafin da za a iya baka.
Ta ɓangaren abinci an samu cikakken abinci, ta ɓangaren sutura an samu cikakkiyar sutura, ta ɓangaren tarbiyya an samu cikakkiyar tarbiyya, ta ɓangaren abin da ya shafi ilimin addini na Muhammadiyya an samu ma waɗanda suka yi sauke Alƙur'ani da wanda suka yi hadda Alƙur'ani. Sannan kuma an sami waɗanda suka je suka zana jarabawa, jarabawa su ta yi kyau har suka samu shiga jami'a. To dama gatan da ake so a yi wa maraya wanda mahaifinsa ya rasu, wanda mahaifiyarsa ta rasu, ko dai ya rasa ma duka biyun gaba ɗaya. Wani maraicinsa ta ɓangaren uwa da uba ne gaba ɗaya, wani maraicinsa ta ɓangaren uba ne, mahaifinsa ya rasu, dangin uwa da dangin uba ba su da ƙarfin da za su iya ci gaba da ɗaukar nauyinsa. Wannan yasa dole yana buƙatar al'umma ta shigo domin ta ba shi tallafi kada rayuwarsa ta lalace. To haka nan akwai kuma wanda shi kuma uwa ya rasa. Shi ma rasa uwa, in an samu uban da bai da ƙarfi ko uban da ba shi da kulawa, sai ka ga cewa yaro ya tagayyara sakamakon ba uwa. To wasu kuma hatsari ne aka yi na mota yansu sun rasu, ba a ma san da dangin suke ba, da makamanta irin waɗannan abin tausayi, da wanda yaƙi ya koro, da wanda suka ɓata, da irin waɗannan yara da muke ta gani, wasu suna gararan ba akan titi saboda rashin gata, ba ilimi, ba cimaka, ba kula da lafiya, ba sutura, babu mai kwaɓa, babu mai cewa yi, babu mai cewa bari. Da haka mun gode wa Allah, mun ƙara gode masa godiya mara iyaka da ya ba mu tunani gaba ɗayanmu muka haɗu, 'yan wannan kwamiti da muke gabatar da wannan karatu, aka samar da wannan cibiya ta kula da wato marayu. Kuma alhamdulillahi, a tsawon wannan lokaci da aka ɗauka ba mu ga alamar gazawa ba daga ɓangaren su shugabannin kwamiti na Adda'awatu ilal Islam, ba mu ga gajiyawarsu ba. Haka waɗanda muka ɗora musu nauyin kula da yaran nan, mazansu da mata, suna iyayensu, suna kula da su kamar su suka haife su. To wannan shi ma ya nuna mana irin jajircewa da aka samu ta ɓangaren mata da muka ɗora musu nauyin kula da su, da kuma maza da aka ɗora musu ilmantar da su da tarbiyyantar da su, ba a samu gajiyawa ba. Haka nan maƙotan da suke wannan unguwa su ma sun zama kusan komai da su ake yi, suna ba da tallafi, suna ba da gudunmawa, da kuma al'umma daga ko'ina a faɗin duniya. Za ku yi mamaki, wani ma daga ƙasar Oman ya turo tallafi jiya a saka asusun marayu, wani daga Jamus, wani daga London, wani daga America. Muna ta magana da mutane da ƙasashe, 'yan uwanmu musulmi waɗanda suke irin wannan yanki, Allah ya kai su karatu ko aiki ko zaman kasuwanci ko wani abu a wancan ƙasashe, suna bibiyan karatuttuka da darussa da ake gabatarwa. Wannan bai mantar da su ba, sukan ba da tallafi da gudunmawa domin ci gaba da ɗaukar nauyin wannan gida na marayu. Wannan gida ya zama kamar samfuri ne irinsa guda ɗaya da aka fara samu a wannan yanki. A iya tarihinmu da bincikenmu, mafi yawa an kaga gidan marayu, ko dai kaga gidan marayun nan mallakar gwamnati ne, gwamnati ce ta gina, gwamnati ta ɗauki ma'aikata, gwamnati take biyan ma'aikata, ita take ba da abinci, ita take ba da sutura, ita take ba da ilimi, ita take kula da gidan. So da haka yana cikin budget, ko dai ƙarƙashin ma'aikatar mata da ƙananan yara, ko kuma dai ƙarƙashin humanitarian ko makamantansu. Sai kuma gidaje na biyu na marayu shine irin waɗanda abokan zamanmu ko maƙotanmu waɗanda suke bin addinin Kirista, su ma suna gina irin waɗannan gidaje, suna aje marayu kuma suna kula da su, suna ɗaukar nauyinsu. To sai ya zama ta ɓangaren mu ne ba a saba da irin wannan ba. Ba wai taimakon maraya ne ba a yi ba, ba tallafawa maraya ne ba a yi ba, ana tallafawa maraya, ana taimakon maraya, ana ɗaukar nauyin marayu. Amma a tsarance, a yi tsari a gina gida musamman a zo a ware marayun, a ci gaba da ɗaukar nauyinsu awa 24, kwana 7, wata ɗaya, shekara ɗaya a jere, wannan shine ba a saba ba. Amma ba da tallafi na abinci, na sutura, na magani, na kuɗi, na wasu lokuta a baya, wasu lokuta su yanke, wannan duk mun saba muna yi. Amma tsari wanda za a tsara cewa mu ɗauki rayuwar maraya awa 24, kwana 7, wata ɗaya, shekara guda, ko da yaushe muna tare da shi, muna jin damuwarsa, muna jin baccinsa, muna jin zirga-zirgarsa, muna jin kai komansa, Wannan shine ba a saba da shi a wannan yanki ba. To amma Allah Ta'ala ya kawo mana wannan tunani kuma ya taimake mu a kai, an iya kaiwa ga kafa wannan gida na marayu da ke nan Tumfure a cikin jihar Gombe a wannan yanki. Da haka muna godiya ga kowa da kowa da suke bayar da tallafi domin cin nasara da kafuwa na wannan gida na marayu. A wancan lokaci dama mun tattara ayoyin Alƙur'ani, wanda ayoyin Alƙur'anin nan sun kai guda 23 wanda suka yi magana akan maraya. Ko dai ya zo da sigan mufrad a ce yatimu, ko ya zo da sigan isnaini yatimaini, ko kuma ya zo da sigan jam'i yatama. Wato Allah ya kama sunan maraya ɗaiɗai, maraya ɗaya wanda ya haɗa mace da namiji, ya kuma kama sunan marayu guda biyu, ya kuma kama sunan marayu da matsayin jam'i, wanda muka tattara wannan guri muka ga sun kai 23 a cikin Alƙur'ani, wanda ke nuna Allah ya bawa maraya muhimmanci, tunda a cikin Alƙur'aninsa mai girma kalmar maraya ta zo. Sannan kuma duk siyaƙin da kalmar maraya ta zo a nazarin da muka yi a cikin Alƙur'ani, takan zo ne a siyaƙi na ko a taimake shi, ko a kare dukiyarsa, ko ka a ci dukiyarsa. Misali, wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa iza dafatum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim. Wannan aya Allah Ta'ala yana magana ne da al'ummar da aka ba su nauyin maraya, suke kula da shi. Marayan kuma yana da kuɗi ko yana da arziki ko yana da kadarori. Lokacin da mahaifinsa ya rasu, maraya ne, amma kuma mahaifinsa ya ban masa kuɗi. Kuɗin ne ake Allah yake son wa zai kula da kuɗin nan, kar su lalace, kan wani ya cinye, kan wani ya sace, kan wani ya rubda ciki a kai. Sai Allah ya ce wabtalul yatama, ku gwada marayu in sun girma. Fa in anastum minhum rushdan, idan kun fahimci akwai shiriya, akwai hankali a tare da su, fadfa'u ilaihim amwalahum, ku danka musu kuɗaɗen su. Wala ta'kuluha israfan wa bidaran, kada ku cinye wannan dukiya ta hanyar barna ko da gaggawan kafin su girma an cinye, an yakbaru, kafin su girma. Wa man kana ganiyan falyasta'fif, Allah ce in kana da wadata, kana da arziki, aka danka maka dukiyar maraya, Allah ce falyasta'fif, to ka kame, ka wadata, ba sai ka taɓa musu kuɗinsu ba. Wa man kana faqiran, wanda kuma talaka ne, aka ɗora masa kuma nauyin aikin marayu, ai ba za a bar shi haka ba, shi kuma ya zai yi da kansa, shi kuma shi ma ya zama marayan ai tunda ba shi da mai kula da shi. Aka samu mutumin kirki mai amana, mai gaskiya, a kuma ana so a bashi amanan marayu. In an bashi kula da amanan nan, za ta cinye masa lokaci, shi ba zai je i nemi nasa ba. Allah ya ce falya akul bil ma'ruf. Allah ce na yadda ya dinga ɗan tsakura a cikin ribar da ake samu na dukiyar da ake juyawa, yana ci, amma a kula da shari'a. Kenan Allah ya nuna mana wanda za a danka masa amanan maraya, ko dai ya zama mai wadata ko ba shi da wadata. In yana da wadata, Allah ya ce ya wadatu da wadatarsa, ba sai ya shiga dukiyar marayu ba. In ko ba shi da wadata, wato Allah Ta'ala ya ce in misalin ana juya dukiyar, ko dukiyar mai yawa ce, to za a dinga tsakura ana masa albashi a ciki don a ji daɗin kula da wannan dukiya. Kun ga wannan siyaƙi ne na Allah Ta'ala ya wato ɗora wa mutane nauyi su kula da dukiyar marayu kuma su mayar musu da dukiyarsu. Da ya je gaba sai ya ce innal lazina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Haƙiƙa waɗanda suke cin kuɗin marayu, suke cin dukiyar marayu da zalunci, saboda Allah a can baya ce wanda yake cikin talauci ya ci, shi sa ce da zalunci, zulman, innama ya'kuluna fi butunihim naran, suna cin wuta ne a cikin su, wa sayaslawna sa'ira, kuma Allah ya ce sai sun shiga sa'ira. Sa'ira ko wata wuta ce mai babbaka mutane. Wa atadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahidan wada'u thuburan kathira.
Wuta ce mai tsananin azaba aka tana dama waɗanda suka ci wutan dukiyar marayu, sun ci wuta balbal. Sawa'un danginsu ne, abokan uba ne, alƙalai ne, kowaye malami ne, duk wanda ya ci dukiyar maraya, Allah ya ce wuta ya ci a cikinsa, ya ci wuta balbal, kuma sai ya je ya shiga wuta kuma alƙiyama. Kun ga anan tsare dukiyar ne. Wasu lokutan a siyaƙin taimako ne Allah yake kawo cewa in kana da dukiya ka fitar ka saka marayu ciki. Misali, wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wal yatama wal masakin wa bana sabili was-sa'ilina wa fir riqab. Waɗanda za a taimakawa da dukiya, Allah ya lissafin su tun daga danginka na kusa da kai zuwa marayu, zuwa talakawa, zuwa masu roƙo, zuwa masu tafiya da guzurin su yanke da makamantansu, da wanda yake cikin bauta za a bashi kuɗi a 'yantar da shi. Da Allah ya lissafo waɗannan guda shida da za a ba kuɗi, Allah ta'ala sai saka marayu a ciki, yace su ma a ɗeban musu, su ma a ba marayu. Dan aiki ne na neman yarda Allah za ka yi, amma Allah sai lissafa maka waɗanda yake so in ka ware kuɗi ka tuna da su, su ne akwai marayu. To haka nan muka duba da Allah ta'ala ya magana akan me ma za a ciyar. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ake ci da kuɗi kuma suwa za a ciyar. Dan mun ce akwai mai ciyarwar, akwai abin da za a ciyar, akwai waɗanda za a ciyar, akwai hanyar ciyarwar da sharaɗinsa. To sai yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayan ka me za su ciyar. Ta Allah ce qul ma anfaqatum min khairin, ma anfaqatum min khairin, abinda za ku ciyar na alkhairi, to falil walidaini, ku saka iyayenku a ciki. Duk arzikinka ka sa babanka da babanka su ma su ci arzikin da Allah ya waɗansu. Wal aqrabina, ka saka danginka. Sai Allah ya ce wal yatama. Kaga Allah ya ce marayu, bai ce marayun kowa ba, duk inda maraya yake. Wal yatama, bai ce ai ta muku ba, sai ya ce wal yatama, sai ce wal masakin, da talakawa, bin sabil, wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Da abin da kuka yi na alheri Allah yana gani. Saboda haka wannan kun ga siyaki ne na bada kuɗi, amma Allah ta'ala sai saka marayu. Ganima wacce ake fita yaƙi, sai an je an yaƙi an ci uwar wuya, wasu sun rasa ƙafafuwansu, wasu hannayensu, wasu an ji musu rauni, wasu ma an kashe su. To ganiman da aka samo a gurin yaƙin sai Allah ya raba ta da kansa, kuma a cikin kaso sai iware wa marayu kaso a ciki. Ya ce wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizil qurba wal yatama wal masakin wa bani sabil. Da Allah ya raba ganima sai ce a fitar da 1/5. 1/5 ɗin nan sai Allah ya kasa shi kusan kashi bakwai. A ciki Allah ya ce wal yatama, a saka marayu a ganimar yaƙi a cikin kasan ƙasa, a cikin bajet ɗin ƙasa. In ƙasa tana da daraja, tana da ƙima, to za ta yi bankin marayu, za ta yi asusun marayu, wanda shugaban ƙasa da kansa in ya zo bajet zai ce na ware wa marayun ƙasan nan biliyan kaza ƙarƙashin ma'aikatan marayu da yara marasa gata. In gwamnati ta zo ta jiha, a cikin bajet ɗinta za ta ce na ware kaza don a bawa marayu. In local government ta zo budget za ta saka marayu, domin maraicin nan kullum akwai shi, babu ranar da ba za a samu maraya ba. Domin me ke kawo maraici? Mutuwar uba. To uba zai daina mutuwa? In dai uba zai mutu, to za a samu maraya. In dai miji zai mutu, za a samu uwan maraya. Za ka kullum tarin marayu karuwa suke saboda mazan suna mutuwa. Mutuwar uba shi ke kawo maraici. Kuma mutane sun tara 'ya'ya maza, wasu mata, wasu maza da mata, wasu ƙanana, wasu da ran nasu ma da kyar suke gwagwarmaya kawo musu abinci, balle mutum ya mutu. Danginka na wajen uba su ma nauyi ya musu yawa, dangi na wajen uwa su ma nauyi ya musu yawa. So wanda za su taimaka maka, wasu lokutan a danginka za a samu masu ƙarfin da in ka ban marayu za su ɗauka. Wasu lokutan kuma sai al'umma ta shigo gaba ɗaya, sai gwamnati ta shigo, sai masu arziki sun shigo, sai kamfaninnika sun shigo, sai malamai sun shigo, mu taru mu taimaka wa wannan domin yi wa kai ne. Wal yakhsha allazina law taraku min khalfin zurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Haka nan da Allah ya maganan fai'u, wani kuɗi ne da ake samu ta hanyar fatattakar kafirai ba tare da zubar da jini ba. To wannan dukiyan an same ta, ita ma Allah ta'ala ya ce akwai kasan marayu a ciki. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahlil qura falillahi walir rasuli walizil qurba wal yatama. Kun ji ba? Wal yatama.
Allah ya ce ku saka marayu a cikin kuɗin da aka samu na fai'u, su ma a jiƙa su, su ma a taimake su. Kun ga wannan ya nuna mana babu wani rabon kuɗi da Allah ta'ala yi ko a zakka. An dai ce fuƙara da masakin, mun san ko marayu za su shiga ciki, domin maraya ɗin akwai mai wadata. Shi yasa Allah anan bai kawo maraya kai tsaye ba, saboda ana samun marayan da ba kuɗi yake buƙata ba, a'a, yana da kuɗin, kula za a yi da shi. Shi yasa Allah ta'ala sai ya faɗe shi da sunan innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa bin sabil faridatan min Allah. To haka nan zamu ga aikin da ke da wahala, fitar da kuɗi a aikin alheri ba tare da ya zama wajibi a kanka ba, ba tare da ya zama tilas ba, kawai saboda neman yarda Allah da ƙaunar Allah da cika zuciyarka. Sai Allah ya ce falaqata hamal aqaba, falaqata hamal aqaba. Al aqabatu guri ne mai kwazazzabai, mai wahalar shiga. Larabawa da yake suna yawo a sahara, babu gurin da yake ba su wahalar takawa irin guri mai kwazazzabai, ko mai kwari da tudu, ko mai rami, ko kuma mai hawa da sauka da gangara. Suna jin wahalar shiga gurin. To sai Allah ya ce falaqata hamal aqaba. Dan me ba za ka kutsa ba? Iqtahama, ka kutsa guri, ka shiga da gudu, guri mai wahalar shiga. Allah ce me yasa ba za ku shiga tsakanin dutse da dutse ku ruga da gudu ba? To kowa bai san me ake nufi ba. Sun ga cewa to annan aika ma za mu kakkarye kafan mu. Falaqata hamal aqaba. To su sun saba da aqaba shine hanya mai kwazazzabai, mai wahalar bi. Sai Allah ya ce wa ma adaraka mal aqaba. Me Allah yake nufi da aqaba anan? Yana nufin a shiga dutse, a ji rauni, a ji ciwo, a fita da kyar. Sai ce fakku raqaba. Abinda Allah yake nufi fakku raqaba, duk inda aka ga mutum yana bauta, duk inda aka ga mutum yana cikin wahalar bauta, Allah ya ce aje a fanso shi. Fakku raqabatin, kada a bar wani a cikin bauta. In kana da kuɗin da za aka ce can garin an bautar da su, kuma an ce a biya kuɗi a fanshe su, ko nawa ne, Allah ya ce ɗiba a dukiyarka ka je ka bayar. Fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba, ko kuma ciyarwa a wata rana da ake cikin tsananin yunwa. Wa za ka ciyar? Ya ce yatiman. Inga Allah ya ce ka ci da maraya, yatiman za mu ƙaraba, au miskinan za mu taraba. Thumma kana min allazina amanu. Kai wannan aikin kuma kana da imani, to ka gama wucewa, ka gama samun daraja a gurin Allah. Nan za mu ga mafi yawan Allah ya zargi masu laifi: wala tahadduna ala ta'amil miskin, ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, fadhalika allazi yad'ul yatim. Kuma Allah ya ce wa annabi alam yajidika yatiman fa'awa. Allah ba ya same ka kai ma maraya ba? Annabin Allah alayhi salatu wassalam, wanda yafi kowa daraja, yafi kowa girma, yafi kowa kima, babu halittar da ta kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gurin Allah. Amma abin mamaki shine ya taso maraya. Mahaifinsa ya rasu tun kafin ya zo duniya, mahaifiyarsa ta rasu tun yana ɗan shekara 6, kakansa ya rasu tun yana ɗan shekara 8, amminsa ya ci gaba da riƙe shi. To da haka ya san ciwon maraici, ya san girman maraici, ya san wahalar da maraya yake sha. Shi sa Allah ya ce alam yajidika yatiman fa'awa. Kenan maraicin annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ne ya ɗauki nauyin maraicin annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ya ce fa'awa, fa'awa, ka yi tattaro ka, ya kula da kai, ya tsare ka. Duk abin da ake samu na kaskanci na maraya, Allah bai bari ya same ka ba. To wannan ya nuna mana Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala ya fara kula da marayansa, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ce Allah ya same ka maraya, ya kula da kai, alaihi salatu wassalam. Annabi Musa da Khadiru. Shi Khadiru wasu ce waliyi ne, wasu ce Khadiru annabi ne. To kowace ruwaya muka ɗauka, Khadiru annabi ne ko waliyi ne, an tura su shi da annabi Musa su je su gyaran katangan marayu. Wa ammal jidaru fakana li gulamaini yatimaini fil madinati wa kana tatahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Ku duba yadda a Khadiru yake wa annabi Musa bayanin da ya sa suka shiga gari. Kawai sun ga jidaran yuridu an yanqadda fa aqamahu. Kawai suna shiga gari sai ga wata katanga Za ta kife, za ta faɗi. Sai Khadir ya ce Annabi Musa, aiki ya same mu, ga katanga wani gida za ta faɗi. Kawai suka kama aiki. Ko mutanen garin fa abo an yudayyifuhuma, ga su da bala'in rowa mutanen garin. Yanzu ka yi bako Annabi Musa da Khadiru a matsayinsa na wali ko annabi, ka hana su abinci. Amma ba su san waye ba, ba su san Khadiru ba, ba su san Annabi Musa ba, kuma dai ga su da rowa. Fa abo an yudayyifuhuma, suka ƙi su sauke su a matsayin baƙi, su ba su abincin baƙi. Kuma Annabi Musa, Annabi Khadiru ko Khadiru sai ya ce a ji a kama aiki. Aka je aka kama aiki gadan-gadan. Wataƙila shine mai kwaɓa ƙasa, ko Annabi Musa na gini, ko shi yana gini, Annabi Musa na kwaɓa ƙasa. Ba wanda ya sa su, ba wanda ya ɗauke su aiki, ba wanda ya jinga da su, ba wanda ya gayyato su. Suka gama aikin ko ba wanda ya ce musu mun gode. Bisa Annabi Musa ya ce laushe talatta khasta alaihi ajra, wannan fa ya kamata ka karɓi wani abu, aƙalla ma samu abin da za mu yi guziri. Shine da ya tashi ba shi amsa, ya ce to wannan shine ƙarshen tafiyar mu da kai, amma zan maka bayani tun daga farko zuwa yanzu abin da ya faru. To da ya zo yana kirgawa, waccan jirgin ruwa gashi, wannan yaro gashi, da ya zo sai ce wa ammal jidaru, shi ko wannan garu da kaga mun zo mun kama gini, fakana li gulamaini yatimaini fil Madinati, garin nan, katangan nan da kaga za ta faɗi ta marayu ce, kuma yaran marayun maza ne guda biyu. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, a ƙarƙashin katangar suna da wata taska ko wani kuɗi da ke ƙarƙashin katangar wanda ba a so kuɗin su bayyana yanzu tunda suna ƙanana. Wa kana abuhuma salihan, kuma babansu mutum ne na gari. Wataƙila saboda rashin nagarta ne ma yasa ya je ɓoye musu dukiya a nan, don ya rasa hannun wanda zai bawa. Wa kana ta kanzun lahuma, shi ne fa'ara da rabbuka. Ka gani? Kaga wannan ya nuna mana girman maraya. Sannan duk da wannan sai da hadisai kuma suka zo masu tarin yawa suna kwaɗaitarwa akan kula da marayu. Daga ciki akwai hadisin da yake cewa ana wa kafilul yatim. Duk wannan kowa ya san wannan hadisin saboda daɗinsa da falalarsa da alkhairin da ke cikinsa, kowa yana so ya ji wannan hadisin, ana wa kafilul yatim ka hataini fil janna, da ni da mai kula. Kafala daban, infaki daban. Ka ɗauki tuwo ko miya ko shinkafa buhu ɗaya ka ba maraya, ko sallah ta zo kai masa ɗinki, ko kuma a ce bai da lafiya ka sai masa magani, wannan ba shine kafala ba, wannan sunansa sadaka. Kafala ya kamata mu gane ma'anan kafala. Kafili, me kafili? Ka tsaya masa, ka zama kai ne komai nasa, shine kafala. Daga aljanna za a baka ne ka zama kafilil yatim. Misali, kana da 'ya'ya biyar, maƙocinka yana da biyu, sai Allah ya masa mutuwa, ka bincika ka ga ba shi da hali ma lokacin da ya rasu, bai ba komai da za a kula da 'ya'yansa ba. Sai ka ce to waɗannan yaran guda biyu da babansu ya rasu bai da hali, a saka su a cikin 'ya'yana, su dinga zuwa makaranta tare, a dinga musu ɗinkin sallah tare, a dinga kai su asibiti tare, a dinga musu kaza tare, komai a dinga musu tare, su tashi tare, su girma tare. To ka zama kafili. Amma an kace in sallah ta yi musu ɗinki, bayan sallah kuma san inda za su yi, to wannan sadaka sunanta, ladan sadaka kawai za a baka, ba ladan kafala ba. To da kafili daban, wanda ya ɗauki nauyinka 100%, ya kula da kai 100%, ya tsaya maka da tarbiyyarka da maganinka da abincinka da suturarka da girmanka da yi maka faɗa da komai, yadda kamar babanka yana nan. To wannan shine ma'anan kafala da ma'anarta mai faɗi. Amma za ka ba mutum yau, ka hana shi gobe, ka ba shi jibi, ka hana shi gata, ko sai shekara shekara, ko sai azumi azumi, to wannan sadaka kai, kyauta kai, sadaka kai, Allah zai baka ladan sadaka ne. Da kuma hadisin nan mai daɗi shi ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, atuhibbu an yalina qalbuka, kana son zuciyarka ta taushi, wa tudriku hajataka, ka riski buƙatarka, duk abin da kake so a gurin Allah da ka ɗaga hannu ka gaya masa ya baka. Ai ko ba wanda baya son wannan. Sai ce irhamil yatima, to ka ji tausayin maraya, wamsah ra'asahu ko bi ra'asihi, ka shafi kansa, yalin qalbuka wa tudrik hajataka, zuciyarka za ta yi taushi, Ta yi laushi, kuma buƙatar ka a gurin Allah za ta biya. Kun ga ashe kenan muna da ayoyi, muna da hadisai, muna da ijma'in malamai akan zaburarwa da kwaɗaitarwa cewa duk wanda ya saka dukiyarsa da kyakkyawan niyya a cikin harkar marayu ba zai asara ba, zai ci moriya. Da haka muna kira ga waɗanda suke wa marayu ɗinki, da masu kawo sa su ce a yanka musu, da masu zuwa masu sha ruwa tare da su, da masu aiko kuɗi daga nesa, da masu aiko kuɗi daga kusa, da masu turo da kayan abinci, da waɗanda suke gyara gidan marayun. Ko yanzu zan za mu ga akwai buƙata a ce nan gurin duk mun yi interlocking ɗinsa. Kuma renovation gidan kansa yana buƙatar renovation. Shekara 15 ana gudanar da shi, akwai buƙatar a renovation. Wasu abubuwan sun faffashe, a canza su, wasu abubuwan sun lalace, a gyara su, wasu abubuwan ma ko ba su lalace ba, zamanin su ya wuce, a gyara su. Kuma a ce nan gurin gaba ɗaya, duk girman gidan nan gaba ɗaya a interlocking ɗinsa. An samu ci gaba, alhamdulillahi. Ƙarƙashin wannan gida akwai asibiti, ƙarƙashin wannan gida akwai makaranta, ƙarƙashin wannan gida akwai ma masallacin Juma'a. Ƙarƙashin wannan gida, tun abin yana ɗan iya ɗan tsukun nan, gashi ya zama nan, ya zama can, ya tsallaka can, ya zama har akwai komai. Duk wannan ci gaba ne da ake samu. Ga makarantu kuma, wanda muna fata abin zai faɗaɗa fiye da haka, inda dama abubuwan alheri kaɗan kaɗan suke fara, da kwabo da taro da ahu da nai da sisi, na'am, ake farawa, wata ran sai kaga an kai inda za a kai. To muna fata waɗanda muka ɗora musu nauyin kula da gidan suka tsaya, da waɗanda suke ba da gudunmawa. Jama'a, duk inda kuke a duniya, akawun ɗin nan yana nan, duk 'yan social media sa muku a cikin shafukansu. Ku ci gaba da tura kuɗi, ko miliyan nawa kuka tura, ka ku ji tsoro. Waɗanda muka ɗora wa nauyin nan da muka gaya muku sunayensu, mutum uku, da Dr. Muhammad Lawan da Alhaji Abubakar Mai Gari da kuma Imam Malam Haruna Imam. Waɗannan guda uku da muka ɗora musu nauyi cewa su su kula da ɓangaren duk abin da ya shafi dukiya, mutane ne masu amana, masu gaskiya. Mun kwashe shekarun nan muna aiki da su. Saboda haka duk abin da aka ce a yi, shi ake yi. In ma ba a yi ba, ba su za su yi a cikin albashinsu da kuɗinsu suke ɗauka su yi, in ma ba a yi ba. Saboda haka an yin wanda yin kansa shi ma yawa, kuma alherin da ya kansa ya dasawa, taimakon da ya bayar shi zai ga moriyarsa. Saboda haka a ci gaba da ba da tallafi, a ci gaba da ba da gudunmawa. Ku kuma waɗanda kuke cikin gidan nan, muna ƙara jaddada muku cewa fa kuna mu'amala ne da marayu. Ga lada, ga azaba. In kuka bar su cikin wahala tare da ku kuma mun ɗora muku nauyi, to fa kun san alhaki kuke ɗauka. Don azabtar da maraya, rankwashin maraya ba daidai ba, sai dai rankwashin tarbiyya. Ba laifi a yi mutum tsawa, a masa faɗa don ya zama nagari, amma banda faɗa na mugunta. Kar ku ba su da yunwa, kar ku ba su da ƙazanta, kar ku ba su da, kar ku ɗauka tun da muka haife su ba. A'a, wannan riƙon da kuke yi, ku kanku ku gode wa Allah da kuka samu kanku a cikin masu kula da marayu. In kin san irin ladan da kike tarawa da kuma alherin da kike tarawa kanki da abin da Allah ya miki tanadi akan naki ƴaƴan in kika kula da marayu. Ko a gida ne aka rusa su aka ban miki maraya, ko kishiyarki ce ta bar shi, ko mijinki ya kawo, ko naki, ko na mijinki, ko na ƴan uwanki, ko na unguwa, ko na gari, ko na gidan marayu kika kula da shi, wallahi alherin da zaki samu Allah ya yawa da shi. Saboda haka kada mu yi wa marayu mugunta, kada mu bar su a ba kula. Lokacin wanka a musu wanka, lokacin wanki a musu wanki, lokacin bacci, lokacin dafa abinci ka a ba su da yunwa, a dinga gama abinci akan lokaci, a dinga zama da su ana ɗebe musu damuwa, a dinga yi musu maganganu masu daɗi, a dinga ba su ƙissoshi da labarai. Shi yasa ake son ma mutum ya san halayyar yara da ɗabi'ar yara da yanayin yara. Wata a karanta musu magana jari, wata a karanta musu tarihin annabawa, wata a karanta musu tarihin Najeriya, wata a nuna musu tarihin. Akwai littafi da yana nan zan fito da shi akan marayu guda 25 da suka yi fice a duniya. Babban su shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zuwa 'yan kasuwa ne, masu kuɗi ne, attajirai ne, waɗanda da maraici suka tashi amma yadda suka ba duniya mamaki. Wanda shi wannan littafi in ya fito zai zama cikin silsilan abin da za a dinga karanta ma yara domin su samu ƙarfin zuciya cewa mutuwar babana ko mutuwar babata ko rashin su ba zai sa in samu karaya a zuciyata ba, domin ga wasu marayun sun zama abin da suka zama. Da wannan ɓangaren marayu kenan. Ku kuma ɓangaren waɗanda Allah ya azurta su da shiga addinin Musulunci, ko a watan Ramadanan nan mun samu mutane da yawa, maza da mata, sun zo sun amshi addinin Musulunci. Kafin Ramadanan wasu sun zo sun karɓa, wasu ko dama tuntuni ma muna tare da su, kamar yadda dokta ya gabatar cewa muna riƙe da su tsawon lokaci. A wasu ma a hannunmu suka yi aure, suka haihu, suka yi kaza.
Wasu kuma sun zama sun ci gaba da karatu, sun kai har matakin university, sun gama, sun samu aiki da fannoni daban-daban da suka karanta da abincinsu. Don mu wanda ya musulunta, to nauyinsa ya dawo kanmu. Dole sai mun masa abu huɗu zuwa biyar. In ka zo ka ce ka karɓa addinin Musulunci, to ka ɗora mana nauyinka guda biyar. Nauyi na farko, wannan addinin da ka ce ka shigo, mu ɗin da ka shigo ta hannunmu, Allah ya maka arziki da Musulunci ta hannunmu, to mu ɗin kuma wajibi ne mu koya maka wannan addinin da ka shigo. Don ba za ka shigo abin da baka sani ba, ba za ka shigo abin da baka gane ba, ba za ka shigo abin da baka san meye a cikinsa ba. Saboda ka bayyana masa kyawun musuluncin da hukunce-hukuncen musuluncin da dokokin musuluncin da ɓangarorinsa guda huɗu, ɓangaren imani da aƙida da tauhidi, na haƙƙin Allah da haƙƙin imani da manzannin Allah da ranar lahira da mala'iku da tafai da ƙaddara. Duk mu ne za mu koya maka ɓangaren imani, tauhidi da aƙida ingantacciya. Ɓangare na biyu, ɓangaren ibada, yadda za ka yi ibada tun daga sallah, azumi, zakka, haji da duk sauran hukunce-hukunce da suka shafi ibada da ke tsakaninka da Allah. Tawakkuli ne, dogaro ga Allah, taƙawa ne, haƙuri ne, juriya ne. Duka waɗannan mu ne za mu koya maka wannan. Shine haƙƙi na biyu a cikin koyarwar. Haƙƙi na uku a cikin koyarwar, mu koya maka mu'amala, cewa akwai kasuwanci, akwai aure, akwai bashi, akwai rance, akwai aro, akwai makotaka, akwai kaza. Duk waɗannan abubuwan mu koya maka mu'amala. Mu'amalan nan ta shafi ɓangarori wajen 13, kamar yadda wance ya ce ɓangare huɗu, ita kuma ɓangare kusan 13 ce. Mu'amalarka da kai kanka, sai mun gaya maka yadda ba za ka cuci kanka ba, ba za ka bar kanka da yunwa, ko ka bar kanka da ƙishirwa, ko ka bar kanka da cuta ko ciwo ko jahilci ko rashin sana'a ko rashin daraja ko rashin kima. Duk abin da za ka ƙara martabar kanka, ta yi daraja, kai kima, kai kaɗai ɗin ka fi mutum 100 daraja. To wannan wajibi ne mu koya ma. Shine mu'amalarka ta farko. Mu'amalarka da Allah da ya halicce ka, sai mun gyara maka wannan mu'amala yadda tsakaninka da Allah zai kyau. Mu'amalarka da Annabi alaihi salatu wasalam da aka turo maka, sai mun gaya maka ya haƙƙin manzo Allah yake a kanka na kai imani da shi, ka gasgata shi, ka bi shari'arsa, kai koyi da sunnarsa, ka ƙaunace shi fiye da kowa da komai, ka kuma gasgata duk labaran da ya bayar, ka mutunta iyalansa, ka mutunta sahabbansa, ka mutunta danginsa, ka mutunta malaman da suke kira zuwa ga koyar da addininsa, da duk wani abu da ya shafi Annabi, ka gan shi da kirma da daraja da mutunci. Sannan a tsallako kan malamai masu koyar da addini, mu gaya maka mu'amalarka da malamai da haƙƙin malamai akan ka da haƙƙinka akan malamai. Mu gangaro kan iyaye, mu gaya maka iyayenka ga haƙƙinka a kansu, ga haƙƙinsu a kanka. Mu gangaro kan ƴan uwa da dangi, haƙƙin zumunta, ya ake zumunta kai da ƴan uwanka. Mu gangaro kan ƴaƴanka da ka haifa da matanka da ka aura da danginka. Mu gangaro haƙƙin maƙota, mu gangaro haƙƙin musulmi, mu gangaro haƙƙin wanda ba musulmi ba, mu gangaro haƙƙin dabbobi ma, har mage da take yawo a gidanka da akuya ko tunkiya, duk waɗannan suna da haƙƙoƙi, da ƙwari da suke faɗuwa, wanda za a kashe da wanda ba da a kashe su ba, duk sai an gaya maka waɗannan haƙƙoƙi. Da kuma alaƙarka da bi'a, wato shine zamantakewa da yanayi, ka a gurɓata yanayi, ka a zauna da ƙazanta, ka a zauna da datti. A koya maka ɗaharatu hadathin da ɗaharatu khabasin, yadda ake tsaftace tufafi da jiki da guri, da kuma yadda ake yin wanka da makamantansu. Sannan mu tsallaka ɓangaren abin da ya shafi kuma al-akhlaq, shine ɓangare na huɗu. Mu koya maka akhlaq. Abin da ake kira akhlaq, halaye masu kyau, gaskiya ne, amana ne, alkawari ne, abin da ya shafi tausayi ne, abin da ya shafi jarumta ne, ƙarfin hali ne, sakin fuska ne, murmushi ne, iya mu'amala, al-akhlaqul hasana, da a koya maka waɗannan. To wannan ɓangare ɗaya kenan mun sauke nauyin koya maka addini, wanda wannan zai iya ɗaukan wata 6 ko shekara 1 ko shekara 2, gwargwadon ƙwaƙwalwarka da fahimtarka. In ka zo da wata shubaha na wani abu da baka gane ba daga addinin da ka baro, shi ma mu yi ƙoƙari mu warware maka wannan shubaha domin kai addinin ka babu waswasi. Sannan abu na biyu, mu duba haƙƙin ka, dan wani zai musulunta sai ƴan uwansa su rabu da shi, danginsa su rabu da shi, su watsar da shi cewa tunda ka musulunta, je ka musulmin su yi maka komai. Wata a ƙwace kaya, a hana ta makaranta, a hana ta ilimi, a kore ta daga dangi. To fa yanzu mu ne dangin. In iyayenta sun kore ta, mu ne iyayen. In danginta sun kore ta, mu ne dangin. In sun ƙi ta, dole mu mu karɓe ta a matsayin ƴar uwa. To kaga duk wani nauye-nauye na ci da sha da sutura da magani da gurin kwana, duka waɗannan abubuwan sun riga sun dawo kanmu. To kun ga wannan ba ƙaramin nauyi ba ne.
Bayan koyarwa da kuma ɗaukan wancan nauyi. Wasu ma har shari'a take kai mu tsakaninsu da danginsu. Sai an je kotu, sai mun ɗauki lauyoyi, a zo a yi maganan ko shekaru, ko a yi maganan a'a su ba su yarda ta musulunta ba, ko kuma sai a ta bugawa, sai an je kotu, sai alƙalai sun shiga, sai lauyoyi sun shiga, wani ya tsawon lokaci, wani ya tafi a gajeren lokaci. Wannan mun riga mun saba, mun nemi ƙwararru akan wannan fannin, aikin su kenan, su ma suna ba mu shawarwari. Sannan wasu lokutan kuma nauyin yakan ƙaru har sai ya kai ga mun koyar da sana'a, mun ba da jari. In muna da ƙarfi da hali, za ki faɗi sana'a da kike so, ko ɗinki ko saƙa ko kaza, mu koya miki sana'ar. In mun samu dama mu baki jari, ko mu haɗa ki da waɗanda za ki dinga zuwa kina sana'a a gurinsu ko yana sana'a a gurinsu. Sannan kuma wasu lokutan ma aure yakan taso, tunda dai mu ne iyayen, wannan auren kuma ai yana cin kuɗi. Ko da iyayenki ma ya za a miki aure, kayan ɗaki, kayan gara, kayan kaza, kayan kaza. Wanda rannan nake ji dokta yana gaya mana, in aka tattara waɗanda muka aurar daga fara aurar da ku zuwa yanzu, mun aurar da aƙalla 300. To ku duba, ko 500,000 muke kashewa mutum 300 fa miliyan 150 kenan. Kun ga ashe ba ƙaramin kuɗi ake ci ba. Wannan fa duk waɗanda ba fa 'ya'yanmu ba ne, duk waɗanda suka amshi addinin Musulunci ne ta hannunmu. Lokacin aure mu ne za a zo a nemi auren a gurinmu, mu za mu bayar, mu nemi iyaye su amince, su ce to ku tunda tana hannunku, ku je ku aura. Wasu lokutan ma mu samu wasu kuma su zo mana da rashin gaskiya, sun zo sun musulunta, saboda zuciyarsu da rauni, musuluncin bai gama dira a cikin zuciya ba, zo su yi mana abin da bai dace ba. Ko wanda ya taɓa zuwa ya kwashe mana duk kayan yaranmu da muka ɗinka musu na sallah ya tafi da su. Ko wanda na muka sauke ta ma a gida, ta zo ta yi mana wawura, ta ɗiba ta tafi. Nan ba zai samu daina ba, dan an samu ɗaya yayi rashin kirki ba zai kori ragowar ba. Shi yasa wasu lokutan nake gaya muku, duk wanda zai ɗauki kayansa daga nan ya ce ya tafi Kano gurina, to in ya je ba za a karɓe shi ba, ba za a saurare shi ba. Dalili, ga wakilanmu nan a zaune. In magana shari'a ce, ga alƙali. In zirga-zirga za ga Dr. Muhammad Lawan, da ma'aikacin gwamnati ne, yanzu ya riga ya ba aikin gwamnatin, na Allah kawai yake yi dan abincinsa. Ga sunan su, ga sunan duk ku da kuke ganin su nan, su Malam Sa'adu, su Alhaji Ibrahim Mai Gari, daga nan ba abin da ba mu da shi. Ga ma'aikatan, ga masu ɗamara, ga ma'aikatan gwamnati, ga tsofaffin ma'aikata, komai ka zo da shi nan gurin muna da waɗanda za su iya kula da wannan. Amma mace sai ta ɗau jakarta sai ta tafi Kano tsakar dare, 11 dare ta dira tana ƙwanƙwasa gidana, ta zo gidan Malam Daura. To su kuma tana da larura. Su kuma mata an koya musu hankali. Kamar yadda na gaya muku wacce abin da ta yi, aka sauke ta, tace ta daga yankinsu ta zo, ta musulunta, tana buƙatar taimako. Aka sauke ta a gida, aka saki jiki da ita, aka bata, tana ma shiga ɗaki tana wasa da yara, ana komai. Da Asabar ya za a tafi makaranta, aka ce to ke sai ki zauna ki kula da yara, mu za mu makaranta. Ba komai, kafin ku zo ma na muku shara, na gyara muku komai. Ashe tana da katuwar bakko ɗinta, katuwar jakarta. Ana tafiya ta shiga ɗakin malama, duk ta kwashe kaya, duk irin su lesi, su shadda, ɗan kayayyakinta masu kyau da za a yi kwalliyar sallah da taron baki, duk ta kwashe gaba ɗaya ta ɗure a jaka. Ta shiga ɗakin ita ma mai binta Libabatu, duk ta kwashe ‘'yan sarƙoƙinsu, ‘'yan gwalagwalansu, ‘'yan abubuwansu duka, ‘'yan kuɗaɗensu duk ta kwashe. Har makota ma masu zuwa makaranta da suka aje kuɗaɗensu na cefane sun dawo makaranta su ɗauka, duk ta ɗure a wannan jaka. Ta nemi mai babur ɗin keke nafen, suka tattara suka ɗora mata jaka a ciki ta tafiyarta. Can ana ci ana ta karatu hadisi da Ƙur'ani a makaranta, ana jira a zahar ta yi a tashi a je gida a yi girki. An aje baiwa Allah da za ta kula da wannan. Ana zuwa ba a ganta ba. An leƙa ɗaki a buɗe, an leƙa ɗin ɗaki a buɗe, an dudduba kaya duk babu, duk ta wawashe gaba ɗaya. Suka kira mu, malam, wani abu yana faruwa a gida. Ce to gani nan. Muka zo, suka ce fa yarinyar nan kaje abin da ta. Muka ce da kira 'yan agaji, a kira 'yan Hizba, maza maza ku bazu duk inda wata tasha take a Kano, a je tashar, ko Allah zai sa a haɗu da ita a karɓo kayan kuma a yi mata nasiha. Haba malam, ai a je tashar can a ce ba ganta ba, a je can tashar, can tashar, aka yi ta magana da 'yan union, duk babu labari. Sai da muka je wata tasha ta can bayan gari, sai suka ce mana eh lalle wata yarinya ta zo nan, wata mai katuwar jaka. Sai da aka kakkama ma aka ce ita ce. Suka ce a wannan ta shiga mota, ko dai Motar za ta tsaya a Bauchi kuma za ta wuce Gombe. So lalle a bincika ko Bauchi ko Gombe nan za ta sauka. Muka yi waya, na kira su Malama mu shira da waye, nace da Allah a je tashar Babai take ko wace ce? Tashar Babai. Nace a je tashar nan don Allah a je a sa jama'a da an ga yarinyar nan ta sauka, da Allah a karɓo mana jakan nan a yi abin da ya kamata. Nan ma Gombe aka zo aka yi ta jira a tasha da 'yan union da wai ana jira mota ta zo. Da yake yarinyar dama ba mai gaskiya ba ce, ta saba da waɗannan abubuwan ina ga. Sai kafin a shiga tasha da aka zo daidai hotel ɗin nan na me ake kiransa daidai a wannan na kan kwanan nan wanda kwana farko inda barikin na yake na sojoji a Bauchi, Awala, wajen wata da Awala, ita ce ita nan za ta sauka, nan za ta yi. Aka yi a ƙarasa tasha, ta ce ita gaskiya nan za ta yi, in an kai ta tasha ma sai ta dawo. Aka yi fakin, jama'a suka fito katti suka taimaka mata, aka sauke mata kayanta, aka tafi. Inda muka samu wannan labarin shine bayan mota ta isa tasha, sai ake tambaya duk motar da ta zo a tambaye ta da Kano kuke da Allah ko suka ce a ai mu muka ɗauko wannan yarinyar, kun ji a gurin da muka sauke ta, wata mai katuwar jaka. Muka ce eh ita ai katuwar jaka ake nema. Suka ce ai mun sauke ta a guri kaza. Aka hau babura, kafin a je dai yarinyar nan ta ɓace. To yanzu dan Allah wanda aka yi masa wannan, sai kika zo da daddare kika kwankwasa mata ƙofa kika ce an yi baƙuwa, dan Allah ya kike so ta yi miki? Ke ce ki kaddara ke ce aka yi miki haka, an sace miki yan gwalagwalanki, yan shaddodinki, yan lesinki, yan atamfofinki masu kyau da yake dan yin kwalliya da su. Gobe sai wani ya zo ya miki sallama ya ce ya zo da daddare ba sako, biki san shi ba, biki san daga inda yake ba. Ai dole a ji tsoro. To shi yasa kun ga muke matsawa cewa kada wani daga nan ta ɗauki jakarta ta tafi Kano ta ce ta je gurinmu. Wakilanmu na nan sai abu ya fi ƙarfinsu suke sanar da mu. Kuma har yanzu da wuya a cikin abubuwa 100 kaga ɗaya ya fi ƙarfinsu. So da haka in kika zo nan 'yan kwamitinmu, duk inda kika ce a kai ki masallacinmu ko a kai ki gidan marayu ko ofishin da'awa, sananne ne a Gombe, duk 'yan adaidaita sahu da 'yan babura da 'yan acaɓa, in kika ce a kai ki masallacin Sheikh Daurawa, masallacin Daurawa, ko a kai ki ofishin kwamiti na da'awa, ko a kai ki gidan marayu na Tumfure, za a kai ki. Amma in kika ɗau jakarki kika yi Kano, ta yiwa ke mai gaskiya ce, amma wacce mara gaskiyar ta riga ta koya mutane hankali. Wannan yasa dole sai da na buɗe ofishin Hizba a ƙofar gidana. Na ɗauki 'yan Hizba maza da mata suna wuni saboda baƙi da suke yawan zuwa. In ka zo maimakon ka shigo sai a ce je ka ofishin Hizba a yi maka screening. Wasu daga tambayoyin ma mutum sai ga ba zai tsaya ba. Daga ina kake, ina kake, ya me ya faru, wa ya baka lambar, daga ina, ina garinku, ina unguwarku, wani malami ka shina, ta ina ka fito, ina za ka. Daga jin tambayoyin wani zai ce to yana zuwa, sai ka ga yayi gaba. Wani kuma ai ta tambayan yana amsawa har akai lokacin da za a gamsu wannan mai gaskiya ne. To sai mu kirawo su ga suna, sai mu ce to akwai baƙonku da ya zo daga Gombe ko daga wani yanki, za mu turo muku shi a ci gaba da kula da shi. To kun ga tsari yana da kyau. In aka yi tsari ba za a samu matsala ba, kuma kowa zai amfana da wannan tsarin. To saboda haka ku da kuka karɓa addinin musulunci, kun ga wannan nauyin namu ne. Nauyi na ƙarshe shine zama ma a hannunmu ɗin da bayan an yi auren ma mu ne alƙalan. Bayan mun aurar da ku ko mun koya muku sana'a ko mun tura ku makaranta, har yanzu kuma ba a gama ba. Domin wannan mijin muna yin sa'a, wani da ya auri wacce ta musuluntan nan sai kaga ya riƙe ta riƙe mai kyau, har ita matar tana santi, shi ma yana santi. Wani lokacin kuma sai mai rashin sa'a, wanda ba shi da kirki zai aure ta, to da aka yi ta wahalar da ita kullum, ga su alƙali, ai ta zaman shari'a, ai ta zaman sulhu, ai ta zaman maslaha da shi. Ya ƙi ya gane cewa wannan da ta musulunta aka danƙa ta a hannunka tana fa da rauni, ta rabu da danginta saboda addinin nan, ta rabu da 'yan uwanta saboda addinin nan, ta zaɓe mu a matsayin malamai masu koyarwa, ta zaɓe ka a matsayin miji na aure. Idan ka wulaƙanta ta, ka tozarta ta, mu ka tozarta, musulunci ka tozarta, sannan ka ba 'yan uwanta dama su ce to ba gashi nan ba, dama mun gaya miki ai dole za ki dawo. Da ko wacce bayan ta sha wahala ta gudu ta koma danginta, suka ce ai mun gaya miki za ki dawo, ba mun san ba su iya riƙe ke ba, za su iya kula da ke ba. To kaga wannan abun kunya ne a baka sabuwar musulunta ka aura, maimakon ka je ka kula da ita, ka je ka yi mata wani abun da za ta ji cewa ba ta son ka, ba ta son zama da kai, kuma wataƙila ma har ta gudu ta koma addinin ta ko ta koma baya.
Wannan abin tsoro ne. Saboda haka muna muku fatan alheri da Allah ya shigo da ku wannan addini, mazanku da mata, ko muna tabbatar muku za mu iya yin mu mu tabbatar da cewa duk abin da ya zama haƙƙi a kanmu game da ku za mu sauke shi. Za mu yi ƙoƙari mu taimaka muku ta ɓangaren karatunku da welfare ɗinku da iliminku da zirga-zirganku da kai komanku, mu tabbatar cewa kun samu kyakkyawar rayuwa da kyakkyawan ilimi da kuma kyakkyawan makoma. Muna muku fatan alheri. Allah ya tabbatar da ku, ya tabbatar da mu a musulunci. Allah ya mana albarka, ya muku albarka. Allah kuma ya sa wannan musulunci da muka shiga ya zama a ciki za mu mutu, a ciki za mu haɗu da Allah, a ciki Allah zai mana hisabi, kuma hisabi mai sauƙi don rahamarsa da afuwarsa da gafararsa da yafiyarsa. Sannan muna ƙara godiya da jinjina ga shugabannin wannan kwamiti da yadda suke ƙoƙari da zirga-zirga, da masu koyar da ku, ga su nan da su da iyalansu. Muna musu addu'a, muna musu godiya, wanda suka yi haƙuri da zama a gidan nan. Wani ma gaba ɗaya ɗebo iyalansa ya zo zauna a cikin ku, shine limamin ku, shine malamin ku, shi mai koyar da ku. Haka nan kuma waɗanda aka ware musamman domin su koyawa waɗanda suka shigo addinin musulunci addini, su ma muna musu godiya, muna musu addu'a. Masu bayar da tallafi da gudunmawa ta kuɗi, ta kayan aiki, ƙofa buɗe take. Ko me ka kawo ana buƙata, ka kawo tsabar kuɗi, ruwan kuɗi, cash. A buɗe dala account fa, don wani ya kamata ya dinga turo mana in dala. Ya kamata a buɗe dala account saboda wasu da suke nesa sai sun sha wahalar transfer da juya kuɗin. A buɗe dala account saboda waɗansu da suke waje suna jin mu kuma suna gani, suna son su ba da taimako, sai sun ta jujjuyawa. Amma aka buɗe dala account, naira account, in ma akwai wani account ɗin da kuɗi baya shiga sai an buɗe shi, duk mu je mu bubbuɗe su. Duk wata ƙa'ida da ake buƙata ta banki da yadda ake tura kuɗi, mu bubbuɗe. Mu ba da dama website ɗinmu ya dinga yawo. An ba a gama design ɗin website ɗinmu ba, a nemi ƙwararru, domin wani yana browsing ne zai je ya gan mu, ya ga irin aikin da muke da irin abubuwan da muka yi a baya. Duk yaran da muka yaye muna da kyakkyawar report ɗinsu, da waɗanda suke hannunmu da wanda suka gama. Wani yana son ya ba, yana da miliyoyin kuɗi ko biliyoyin kuɗi, yana son ya taimako, amma yana tsoron ka kuɗin su faɗa hannun ko 'yan ta'adda ko su faɗa hannun marasa amana, maimakon a yi aikin a cinye. Akwai wanda ko biliyan nawa kuke buƙata, inda ya tabbatar kuna da amana, kuna da gaskiya, kuma aikin kuke da gaske, wallahi zai saka muku waɗannan kuɗin aje a yi aikin. Saboda haka muna godiya. Allah ya saka kowa da alheri. Allah ya tabbatar da mu a musulunci. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wala hawla wala quwwata illa billah.
Haka gidan marayu kuma ya assasa wannan kwamiti mai kula da waɗanda suka musulunta. To, kamar yadda malam ya yi bayani, za mu so ya ji bayanin mutum ɗaya ko biyu daga cikin waɗanda aka yaye da kuma waɗanda suka musulunta ɗin. Sannan har ma a cikin marayun da aka yaye su a nan, akwai wanda za ta zo ta mana karatu Alkur'ani kuma ta yi bayani, ta ɗan yi jawabi a taƙaice, wanda su huɗu ne, dukkansu ba za su fi minti biyu ko uku uku ba. To amma kafin nan, mutanenmu na social media yanzu suna magana da su TikTok da sauransu, ana gani a duniya, har ma ana tambayan cewa a turo account, domin wasu za su fara turowa ma a yanzu nan haka. To saboda haka ga account ɗin, muna da account guda biyu. Akwai First Bank. Shi First Bank account ɗin shine, shi First Bank shine 2024179441. Zan maimaita: 2024179441. Wannan shine First Bank. Sai account na biyu, Jaiz Bank, 0000, 0 huɗu kenan, 405328. Zan maimaita: 000040535328. Sannan waɗanda za a tuntuɓa kuma don ƙarin bayani, akwai 08027913176, 08027913176, sai 08034699806, 08034699806, Sai na uku, 080 66 00 62 32, 080 66 00 62 32. To wannan su ne a akawun ɗinmu da kuma wanda za a tuntuɓa. To, na sunan akawun Da'awa Relief Organization, Da'awa Relief Organization. Sannan a ɗan tsokaci kaɗan a game da bayanin da malam ya yi na masu kula da yara a wannan gida, cewa a tabbatar ana ba su abinci, ana ba su ci da sha wanda ya dace. To alhamdulillah, yaran nan da suke samun abinci, da yake dama an ce marayu ne, abin da suke samu a nan ya ma fi gidansu. Kai, hatta mu da muke tsayen nan ma, wani lokaci abincin da yaran suke ci ya ma fi gidajenmu, saboda abinci ba yankewa, safiya da rana da dare, har ma da wani na ɗan na hantsi, ban da na safiya ma da na hantsi da kuma na rana da na dare, su ci su ƙoshi abinci, lalle ba wasa. Kuma wannan kullum muna shaidawa, haka na su baje group group suna cin abinci. To wannan sai mu ce Allah saka musu alkhairi. Kuma wajen kula da su, saboda ma suna ganin tausayin maraya da sauransu, sai su ji nauyin dukan su sun yi laifi, ballantana ce su rankwashe su ko wani abu. To mu muke ce musu in sun yi laifi wanda ya dace a musu bulala ma, a musu bulala. Ga shi admin nan suna iya ƙoƙarin su akai, Allah saka da alkhairi. To waɗanda za mu kira, kamar da na faɗa, mutane biyu ta ɓangaren marayu, wanda ɗayan yana cikin gidan yanzu haka ba a yaye shi ba. Akwai ɗaya kuma wacce tana cikin wanda aka yaye su, ta gama, har ta gama secondary school, yanzu tana makaranta ma ta gaba da secondary school, tana Fountain College of Health Science and Technology. To wanda za mu kira su su ɗan yi jawabi kaɗan. Shi wanda zan kira na farko, Adamu Adamu, wanda aka fi sani da Khalifa, zai zo ne karanta mana Alƙur'ani ko da aya biyu ko uku, sai ɗan yi jawabi kaɗan. Na'am, yana cikin wanda aka yaye shi ma shi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف وبشره قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
خصمان. Na'am. To.
صدق الله العظيم.
Zaman ka gidan nan.
Zamana a gidan nan na ƙaru da abubuwa da yawa. Akwai abubuwan da bani da shi, a dalilin haka yanzu na same su. Yadda nake jin kaina tamkar yadda kowa yake ji yana da uba, haka ni ma yanzu nake jin kaina. Saboda ana biya min kuɗin makaranta, sutura ana bani, abinci ana bani, komai abin da ya kamata wanda yake da uba yana samu, ni ma ina samu. Na gode.
Madalla. To alhamdulillah, sai ta gaba Aisha Bali. Aisha ita ma za ta zo ta karanta Alƙur'ani, tana daga cikin wanda suka yi saukan Alƙur'ani a bara a wannan gida. Za ta yi karanta Alƙur'ani, sannan kuma ita ma ta yi jawabi ko da na minti 1 ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Na'am.
Kamar yadda Baba ya faɗa, ina daga cikin waɗanda aka yaye a wannan gidan na marayu. And then kuma yanzu ma na gama secondary school, har ina Fountain College of Health Science and Technology, Gombe. Gaskiya abubuwan da kuke yi babu wanda ya isa ya biya muku face Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna roƙon Allah da ya saka muku da gidan aljanna, ya sa abubuwan da kuke yi, ya sa muku alkhairi, ya ƙara tsare ku a duk inda kuke. Muna godiya sosai. Mun gode.
Ta sauƙi.
Fara girki a fara
Assalamu alaikum. Na'am. Za mu kira Jamila domin ita daga cikin waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya azurta su da shiga addinin Musuluncin nan, domin ta mana bayani bayan ta shiga Musuluncin nan wani abubuwa ta gani na ci gaba da sauransu. Muna kiran Jamila, sannan kuma Sara ita ma sai ta kasance a ita Jamila ita ce mace ta farko da ta fara shiga addinin Musulunci ta hannun wato malama tun a gidan Alhaji Alhassan Mai Wake. To bismillah Hajiya Jamila, Malama Jamila, bismillah.
Tana nan ne ba?
Jamila Ibrahim. Jamila Ibrahim.
Oh, ga ta daga nan tana.
Bismillah.
Ga ta tana zuwa tana.
Jamila, dama kina nan? Sannu. Kin shekara 20 fa.
To fa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ce Jamila Ibrahim, wacce aka fi sani daga cikin nan Gombe Federal Low Cost. Ni ce wacce na fara zuwa wurinsu dai a tarihi. To a gaskiya akwai abubuwa da dama alkhairai ba za ka iya ƙirgawa ba. Wasu ka manta, wasu wanda suka yi daɗi ba a mantawa. Da wuya da daɗi duk ba a mantawa. A gaskiya waɗannan bayin Allah 'yan kwamiti ɗin nan da kuke ganin su iyayenmu, tun muna da ƙarfi har duka muka zama ga yadda muke. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka musu da aljanna firdausi mafi daraja. Allah ya saka musu da alheri, suna ƙoƙari sosai. Akwai taimako da dama da aka yi ba za ka iya ƙirga ba. Makaranta ne, issue makaranta ne, a gama aure, a aurar, a dawo ba a sake, a sake a aurar. To ba wanda ba mu gani ba. Makaranta, na yi makaranta a hannunsu daga islamiyya ɗin har na boko. Na boko ma daga ƙarshe an gama da ikon Allah kuma suka sama mun aiki. To idan aka yi haƙuri za a ji daɗi. Ai rayuwa tana tare da jarabawa. Ba yadda za a ce ko a wani addini kake ka ji jarabawa. Sai dai kawai ka gane cewa bare wanda ya taɓa gida biyu, ka san nan ka san can. Za ka gane lalle wannan gidan ta daman nan akwai haske. Akwai haske a tattare da shi. Musulunci yana da daɗi bayin Allah 'yan uwana, amma fa sai mun yi haƙuri.
Zaka ga da wani abun da kake, zaka ga kamar ba kuskure ba ne. Yanzu ka dawo nan ka samu, ai lalle ana gane kuskure ne, sai ka gyara. Sai ki ji an ce miki kaza bai yi ba, kaza bai yi ba, to kar rai ya ɓaci, a gyara, wata ran za a ji daɗi. Wanda ya hau wai dutse ya hango abu, duk ko kai da kake ƙasa zai wuya ka hango. Idan suka gaya mana iyayenmu nan ku gyara, mu gyara, 'yan mata da sauransu da zaurawa, mu yi haƙuri mu gyara. Suturan da za a sa, shiga da za a yi, kwalliya da za a yi, don Allah yana attracting attention ɗin mutane, don Allah mu ɗan gyara. So idan an ce gyara, gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Ɓangaren karatu, ki dage, ko ba Ramadan ba, dage don Allah, shiga komi da komi, ki dage ki yi sutura mai kyau, ki dage addinin ki, ki dage inda Islamiyya yake. Su fa Islamiyya ma ana mana fa, gashi nan Nana Sumayya, a nan aka yaye mu, ko ba shi ba ma akwai ga nan su Bello Doma, ga su, ba inda babu dai Islamiyya a cikin Gombe, birjik, masha Allah. Duk inda kike, kar ki yadda ki zauna a gida, ki nemi karatu, a sa kai a yi karatu. Suna ƙoƙari, sai dai fa mun yi haƙuri. Wata za ta ce na gama, ai ba su taimake ni ba, a'a ba su sama mun aiki ba, da sauransu. Lokaci ne a hankali. Da ni ɗin ma haka nake gani, ci anya ba manta ni aka yi ba, sai in ce kai, ai in manta ki suka yi, su sa miki suturan da suke yi, sa miki abubuwa, sai in ce kai, lokaci ne. Ana nan Allah da ya lokaci, kuma yanzu an fara jin daɗi. Ko ba komai dai alhamdulillahi. Saboda haka muna godiya ga wayannan kwamiti, kuma ina kira gaskiya ga, na ji daɗin ganin wannan gida na marayu. Amma kuma a yadda na duba na ji daɗi, amma gaskiya ina kira da babban murya ga duk masu ƙarfi su zo su saka jarinsu a inda ba su da sasa ba zai taɓa shi ba. Don Allah a zo a gyara wurin nan. In AC za ku sa musu, masu ƙarfi, ku taimaka wa marayun nan su yi bacci kamar yadda 'ya'yanku suke bacci a cikin sanyi. A taimake su a gyara wurin, a daɗa sabanta wurin, a gyara shi. Ba na kushe ba ne, amma ina son ga an musu. Ga su nan muna ganin su sun yi anko, sun sa kaya gwanin sha'awa. Wasu 'ya'yanmu ne, wasu ƙannenmu ne. A ɗan taimaka, a taimaka, a taimaka. Ka zo ka yi ajiya inda ɓarawo ba zai zo ya ɗauka maka ba, bare kana bacci kana ɗarɗar. A zo a ajiya inda Allah ne zai kare maka shi. A zo a tsaya a yi musulunci, alhamdulillah. Saboda bayanai in na tsaya a nan suna da yawa, amma na san cewa dai duk abin da zan faɗi akwai alkhairi a ciki. Na gode wa iyayena ɗin nan da suke. Malam, ina nan, ina nan, kawai haɗuwa ne ya wuya.
Na'am.
Alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nastaghfiruka wa natubu ilaihi.
To, alhamdulillah. Wannan ita ce ta farko a duk waɗanda suka karɓi musulunci a ƙarƙashin wannan kwamiti na Da'awa Relief Organization. Ta ce tun lokacin suna da ƙarfinsu, amma yanzu ga su nan sun abin nan. To, mu dai har yanzu muna nan da ƙarfin namu. Ita ta ɗan yi rauni, amma mu muna nan daram da ƙarfinmu sosai. So na gaba ita ce Sarah Yuel, wanda ita ma ta yi bayani, wanda ita a halin da ake ciki ita ma ta gama secondary, ta gama university, har ma tana masters, kuma tana koyarwa ma a wata babbar makarantar mu ta Fountain. So za ta yi jawabi ita ma a taƙaice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai kowa, wanda dalilin shi ne muka kasance a nan cikin ikonsa. Muka zama masu kasancewa a nan. Gaskiya ni, to me, ba ni da abin da zan faɗa domin godiyan ta yi yawa, farin cikin ta mun yawa. Wanda kafin iso wannan matakin, Allah ne kaɗai ya san gwagwarmayar da aka sha. Ina ga I revised, it was 2021, now we are 2025, almost 5 years. So we face so many challenges gaskiya. For me to triumph and to conquer in iso wannan lokaci, Allah ne kaɗai ya sani. Na sha matuƙar wahala, amma under the canopy of Da'awa Relief Organization na sami agaji mai ƙarfi wanda har na samu na cimma wannan buri. Dan ce su suka mun postgraduate for PDG na fara a Bauchi, kafin nan suka zo MSc ma su suke min, wanda I'm almost gamawa yanzu, saura mini defense ne. Duka wannan gudumawa ne nasu. Bai tsaya a nan ba, karatu kuma na Alkur'ani, alhamdulillahi. Da yanzu ma daga daura na fito, na Alfullati wajen opposite Miyatti, na ce musu zan tafi wannan, akwai taro a nan. Da na shiga wannan makaranta na ce musu ina so na yi daura, suka ce daga ina kike? Na ce musu daga ni ya ce a nan Da'awa Relief Organization. Sai suka ce to, aka ce to bari mu tambaya. Na ce ku tambaye dai wani malami. Na ce, aka ce Malam Inuwa, a'a, Dr. Muhammad Lawan.
To daga nan dai ana biya, amma gaskiya ni ban biya even a dime, ban biya ba. Suka ce kar ki biya, ki ci gaba da zuwa har lokacin da kika gani aka gama. In fact, in zaki joining ma, you are welcome. So duk wani abin ya faru ne salar ba komai ba, saboda ganin darajansu da kimansu da kuma an san mutane ne na gari kuma suna yi. Shi yasa a duk inda muka ce su ana kallon mu mutane, ana kuma recognize ɗinmu as waɗansu mutane wanda za a iya yarda da mu, a aminta da mu, a kuma yi tafiya da mu. Gaskiya ba abin da zan ce, na gode wannan wata, wata mai albarka, watan Ramadana. Ubangijin Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa mana a mizani. Thank you so very much. Na gode, na gode. Shukuran, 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 shukuran. Jazakallahu khairan. Na gode.
To alhamdulillah. Abu na kusa da na ƙarshe, na ƙarshe dama shine darekta na wannan gidan gaba ɗaya zai zo ya mana jawabin rufewa. Amma kafin shi za mu buƙaci ɗaya daga cikin wanda suka musulunta a cikin wannan wata. Mun samo ta farko, mun samo ta tsakiya, to yanzu za mu samo wacce take ta cikin wannan wata ɗin, wanda suke da ɗumi-ɗuminsu kenan. To, wani aka samo, Man Sani? Na'am. Yes.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ki ɗaga murya. A zan riƙe miki.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan ki sa shi. Yawa.
To, zan yi bayani ne game da rayuwa, inda ya kasance min kamar ni. Ni marainiya ce, na sha wahala rayuwata, na ga abubuwa daban-daban. Mahaifinmu musulmi ne, mahaifiyata musulma ce. Mu 'yan Gembu ne. Babanmu sun yi aure da mahaifiyata, Allah ya mai rasuwa, mu huɗu ne. Mahaifiyata ta zo ta canza addini. Iyayen babana abun ya dame su, amma sun ki su kula da mu. Na sha wahala a gidan wani ta raya mu. Na yi ƙoƙari akan iya ƙannena sun yi karatu, sauran sun yi aure. Duk lokacin da na tuna ni ban yi karatu ba, abun ne yana damuna.
To, ki haƙuri.
Ni na san me nake, abun ne yake damuna. Wani makwabcinmu ne, sunan shi Malam Hassan, shi ya taimake ni.
To, yanzu kin karɓi musulunci?
Ina sallah, ina gidan nan.
To,
bayan rasuwan mahaifin namu ma muna sallah.
To Allah ya saka da alheri.
Na samu miji, za mu yi aure da shi, har ya min biza, amma saboda ƙannena na ce ba zan iya yin aure na tafi Saudi na bar su ba, saboda za su canza addini. Amma ina godewa Allah da ya kawo ni wannan matsayin. Allah ya yaye ma kowane musulmi shigan baƙin ciki a rayuwa.
Amin.
Ita mahaifiyata kuma a taya ni da addu'a, Allah ya dawo da ita hanya madaidaiciya, hanyar musulunci.
Amin.
Allah ya ji ƙan mahaifina.
To alhamdulillah, wannan shine na ƙarshe. Jawabi na ƙarshe shine za mu kira Alhaji Ahmad Muhammad Dashi, wanda shine darekta na wannan gida, ya zo mana jawabin rufewa. Amma kafin nan, wani saƙo daga su waɗanda muke tare da su wanda suka musulunta. Saƙo ne wanda kamar da na faɗa, suna nan muna tare da su, wanda za su kai 70, maza da, afuwan, zaurawa da 'yan mata. To kukansu shine mazajen ba sa motsawa, ba sa motsawa. Saboda haka a yi ƙoƙari, da dama suna buƙatan mazaje, to amma kuma babu mazaje ɗin. To saboda haka muna kira ga malam, in mazajenmu na nan sun gaza, to malam a yaɗa na sauran jihohi da duniya zo su kwashe su. Suna buƙata sosai, Allah ya taimaka. Na'am.
Da yawa haka. Kaya ne haka. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, alhamdulillah. To, alhamdulillah, muna gode wa Allah Maɗaukin Sarki da ya nuna mana wannan rana, kuma Allah Maɗaukin Sarki ya sake dawo da malam a wannan gidan. Ina ka fito wa'azi, ina za ka je wa'azi, me kake wa'azi? So, Za mu ce Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi. Malam ya zo ya yi mana nasiha, ya yi jawabai masu matuƙar muhimmanci. Abu da zan ɗan faɗa ɗaya biyu kafin rufewa ɗin. Na farko, a kan su waɗanda suke marayu, Allah Maɗaukakin Sarki ya girmama, ya karɓi, ya sa aka kula da su har suka kai wani matsayi. A yanzu su ma kansu su ya zama su ma iyaye ne akan na baya. Ya zama suna da tausayin maraya su ma a kansu, saboda abin da ya faru da su, su ma su tausaya wa na bayansu. In Allah Maɗaukakin Sarki ya kai su wani shekaru ɗin, misali yanayi na rayuwa, idan suka samu kansu a matsayinsu na iyaye, su tausaya na bayansu. Sannan haka wanda Allah azurta su da karɓan addinin Musulunci through wannan organization ɗin, to su ma su rinƙa tausaya waɗansu wanda ba musulmi ɗin ba, in suka sake samun dama su kira wasu su ma su shiga wannan addini ɗin. Addini ne na ƴan uwantaka da tausayawa juna da kuma taimakon juna. Abu na gaba, Malam ya yi magana akan batun gyaran gidan nan, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba mu ɗauka malam zai dawo wannan shekaran a samu gidan nan ba a gyare ba. An yi abu da yawa tun bara da ya zo ya ankarar, dama yana cikin abin da muke ta lissafi. Allah da ikonsa aka samu wani dama, aka zo aka estimate ɗin duk gyaran gidan nan gaba ɗaya. Mun ɗauka by now an gama, amma Allah da ikonsa Allah ya jinkirta abun. Muna fata jinkiri ya zama alkhairi, amma insha Allahu zuwa wani lokaci dai muna ga in Allah yarda za a samu a ci gaba da aiki ɗin in Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda. So saboda haka muna malam addu'a da sauran al'umma da suke taimako a wannan gidan da kuma shugabannin wannan gidan. A gaskiya ni personally a rayuwata kullum ina faɗa, ba wani abun da nake yi a duniyan nan ina jin daɗinsa fiye da wannan ayyuka da muke na yau da gobe. Ni personally kullum ina faɗa a cikin 'yan uwanmu haka da muke tattaunawa, wani abu dai da nake a duniyan nan in ji hankalina a kwance fiye da irin wannan ayyuka da muke na yau da gobe. Abin da ya shafi abubuwanmu na da'awa da gidan marayu, sauran activities na yau da gobe wanda ake gudanarwa. To saboda haka duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya samu kansa irin wannan ayyuka ɗin, sai gode wa Allah. Ba wayo ba, ba dabara ba, a banza ma lokaci yana tafiya. Hiran gindin bishiya, hiran ball, hiran abubuwan da ba su da amfani wanda cin lokaci ne kawai suke yi, kullum suna cinye lokaci. So saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa kowa da kowa da alkhairi da kuma masu kawo gudumawa. Alhamdulillah, wannan gidan ana kawo gudumawa daban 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 daban. Shi yasa ma kawai in kana cikin harkar gidan ko harkar da'awa, wannan aikin Allah ne yake gudanar da shi. Just dai kawai Allah yana amfani da mu ne kawai, amma Allah shi yake gudanar da shi, saboda abin da baka taɓa tunani ba sai ga daga from nowhere Allah ya koro shi ya kawo. Wani abun da sai an je wani gaba ana ta tunani ya za a yi, kafin a gama lissafi sai kaga Allah ya kawo mafita. To haka wannan gidan yake tafiya over the years, kamar yadda kowa ya sani. To Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa kowa da alkhairi, da masu ba da shawari, da masu gudumawa, ba da gudumawa na kuɗi da kayan abinci, da sauran al'umma da suke taya mu da addu'a, da masu kawo ziyara, da duk dai kowa da kowa. Allah Maɗaukakin Sarki ya tara mu a lada da kuma sa da alkhairi. Allah mai da malam gida lafiya da sauran dukkan baƙi da suka samu halatta, 'yan uwa da abokan arziki. Assalamu alaikum warahmatullah. To, ai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sai ku dan saurara sai malam ya fita tukunna, sai ku abin. Barka da barka, barka da gaisuwa. Gaisuwa da barka da gaisuwa. To, ba za ku ce kun gode ba?
Assalamu alaikum.
Jazakallahu khairan ba. To, masha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A'a, kai. Wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A'a, mutumina. Mutumina. Ba Kano za mu tafi da kai ba kuwa? Wani ya kamata mu tafi da shi Kano.
Haka ne.
Ya kamata a kai shi Zamzam.
To shi kenan, ya kamata ya canza.
Insha Allah.
Malam, ya kamata ya canza.
Za mu shirya shi.
Gaskiya.
Shirya shi, za mu samu magana, akwai space na mutum uku.
Bacci yake ji.
Ga bacci ga mura.
Bacci kake ga mura ko? To sannu. To, masha Allah. Kai fa ya sunanka? Muhammad. To sannunka Muhammad to. Kana azumi kuwa? Ka taɓa yin azumi wannan ga? To sannunka. Bacci suke aka taso su? To ku je ku sake koma ku kwanta ku yi baccin ku sosai.
Kan kujera suke bacci.
Eh. A mafarki yayi? Masha Allah. To. Masha Allah. To masha Allah. To. Masha Allah. A'a. A'a. Kai mun gaisa da kai jiya ko? A wajen shan ruwa. A'a. Sannu ba Allah. Masha Allah. Salamu alaikum. Masha Allah. Sannu. Salamu alaikum. Masha Allah. Masha Allah. Alhamdulillah. Masha Allah. Assalamu alaikum.
To sauri sauri. Awwal.
Awwal. To baba kin gode ko? Allah sarki, sannunki. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. A'a. To sannunki. Yawwa. Lafiya lau. To ke kin zo da yarinya? A'a. San. To masha Allah. To sai wa? Babansu ba. To ai su babansu da abin da ya ragu a yi a ba babansu. To masha Allah. Matan ina suke? A ai akwai raguwa. Kin zo a makare, ya sunanki?
Aisha.
Waye bai karɓa ba?
Waɗancan ne,
Ku zo mana a. Ku to ku ai manyan ne ko? To.
Ina suke ne sauran?
Waccan. Ke ma yaye ce?
Ga wanda aka yi.
A hada alarama. Kai alarama ba dama. To. Alarama ga naka. To. Aisha ko? Rukayya, to ga naki. To sannu. A'a. Ba dama. Kun zo ku makara ko?
Wannan yayin ne.
Yayi ne wannan manyan ne. To kuma kun ga gaba in Allah ya hore muku. To ku zo ku taimakawa. Ku zo ku taimaka marayu kuma. To masha Allah. To. Ku ne ko?
To. To. To, masha Allah.
Zo, zo, zo.
Ya ka. Sergeant.
Sergeant.
Zo, Sergeant.
Zo ka karɓa. Amina. Zo ka karɓa.
A kai masa, a kai masa.
Zo ga shi, kai ma baba ya baka.
Duniya gudun ta ake yi.
Yauwa, Sergeant. Kai wannan mai zuhudu ne. Ana zuwa ana karɓar duniya, kai kana gudun duniya. Kai fa, an baka kai? To, shi. So.